بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله. Barkan da saduwa a wannan yammaci na Talata wanda ya dace da 19 da ko 20, 19 ga watan 6 shekara ta 1422 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 26, 27 ga watan 8 shekara ta 2002 miladiya, don ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Bulugul Maram min Adillatil Ahkam. Wannan kuma shi ne darasi na 110 daidai, darasi na 110. Wancan lokaci idan ba a manta ba mun kammala kitabul jihad, haka ne ko? Kitabul jihad. Yau za mu tashi babul jizya, ko da kitabul jihad babban abin nan mai babul jizya na shiga cikin ɓangarorinsa. Babin da za mu tashi wa babul jizyati wal hudunati, babul jizya wal huduna. Babu zai yi magana akan mas'aloli guda biyu. Mas'ala ta farko aljizya, mas'ala ta biyu alhuduna. Tunda dai ana maganan jihadi, dole waɗannan na iya faruwa kuma su zanto ɓangare ne cikin ɓangarori na jihadi, hukunce-hukunce ne da suke da alaƙa da jihadi. To lafazin jizya an ciro shi ne daga lafazin al-ijza'u ko al-mujaza. Ma'anan jizya a cikin harshen shari'a wata dukiya da ake karɓa daga hannun kafirai waɗanda suke ahlul kitab, a madadin ba su dama su zauna a ƙasar musulmi, a kare musu jininsu da dukiyarsu, kada wani ya musu ta'addanci. Dukiya ce da ake karɓa daga hannun kafirai na ahlul kitab. Abin da ake nufi da kafiran ahlul kitab, yahudu da nasara. Akan karɓi wannan dukiya ne so ɗaya a shekara a madadin zama da za su yi a garin musulmai a ƙasa ta musulunci, wanda karɓan wannan zai sa a tsare musu dukiyarsu, a tsare musu jininsu, a hana wani ya musu ta'addanci. Wannan shi ne abin da ake kira da suna jizya. Kuma kamar yadda muka faɗa, ana karɓa ne a wurin kafiran ahlul kitab, su ne yahudu da nasara. Madogara game da hakan faɗin Allah ta'ala: qatilul ladina la yu'minuna billah wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitab hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum sabirun. Ubangiji ce qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, ku yaki waɗanda ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da ranar ƙarshe ba. Wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu, waɗanda ba sa haramta abin da Allah da manzo suka haramta. Wala yadinuna dinil haqqi, waɗanda ba sa yin addini na gaske. Eh, suna yin addini amma ba na gaske ba ne. Wala yadinuna dinil haqqi min alladhina utul kitab, cikin waɗanda aka bai littafi, kaga yahudu da nasara kenan. Ko yaƙe su hatta yu'tul jizya, har sai in sun yadda su bayar da jizya wa an yadin, hannu da hannu, ma'ana kowane ɗaya ya kawo ta da kansa, kar ya turo ɗan aiki. Wa hum sagirun, suna kaskantattu. To sannan ne za a daina yaƙar su. To kaga wannan aya tana cikin ayoyin suratul Tauba. Suratul Tauba ko madaniya ce, wanda ya nuna wannan hukunci ne tabbatacce cikin musulunci, ba a shafe shi ba. Illa iyaka kawai malamai sun yi saɓani, shin ana iya karɓa a wajen waɗansu nau'ikan kafirai banda ahlul kitab, ko kuma lallai sai a wurin ahlul kitab kadai? Imam Ahmad bin Hanbal ya ce banda ahlul kitab, waɗanda ya halatta a karɓa a wajen su su ne majusawa masu addinin bautar wuta, tunda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce sunnu bihim sunnata ahlul kitab, kuma amalance su irin mu'amalar da ake wa ahlul kitab. Sai Imam Ahmad bin Hanbal ya kafa hujja da wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yadda ake karɓan jizya wajen yahudu da nasara, to haka ana karɓan jizya wajen majusawa, tunda ya ce sunnu bihim sunnata ahlul kitab. Jumhurin malamai kamar Imamu Malik ibn Anas, al-Imam Shafi'i, Da sauran waɗansu malamai irin su Abu Hanifa da sauransu suka tafi kan cewa ana karɓan jizya ne a hannun kowane kafiri, ba lalle ne sai ya zama ahlul kitab ba. Ana karɓa a wajen mushrikai, ana karɓa a wurin yan addinin Sikh, ana karɓa a wajen yan addinin Buda, dukkan wani addini na kafirci, kowane irin kalar kafirci ne, za a karɓi jizya a hannun su. Suka ce domin ahlul kitab ai suna da wani ɓangare na imani, sai dai gurbin imani ne. Tare da haka aka ce a karɓi jizya a wurin su, ballantana kuma waɗanda ba su da imani ko musu kare da rasu, ayin babu aula kenan. An fahimta ko? Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ƙarfafa wannan zance da waɗansu maganganunsa, kamar da Ibn Al-Qayyim ma ya ƙarfafa shi da waɗansu maganganunsa. To wannan jizya din shine za mu karanta wani ɓangare na hadisan da suke bayanin hukuncin ta ko wanda ake karɓa a wajen sa a taƙaice, dan ba hukunci ne mai wahala ba a cikin fiqh. An gane ko? Malaki an Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu, ko da yake ban fassara mana lafazin huduna ba, shi kuma lafazin huduna abin da ake nufi da al-hudunatu a larabci ana nufin as-sukun, wato natsuwa ko yin shiru ko daina motsi ko zama ɗan ba tare da kayan magana ba, ba tare da kayan motsi ba, shine al-huduna. Amma idan an ce al-huduna a fiqhu ana nufin wata kullu yarjejeniya da shugaba na musulmai zai yi ko mataimakinsa tare da kafirai dan tsagaita wutar yaki zuwa wani lokaci sananne. Shine abin da ake kira al-huduna, yarjejeniya tsakanin musulmai da kafirai na cewa a tsagaita wutar yaki, a daina yaƙar juna zuwa wani lokaci sananne. Ya halatta a yi haka cikin musulunci, musamman idan an hango wata maslaha. Shugaba zai iya ganin cewa bai dace ba a yanzu in shiga wannan yaƙi tsakanina da kafirai, domin ina da zaratan sojoji da waɗansu manya-manyan barada waɗanda a yaƙin da ya wuce baya sun ji raunuka, yanzu suna kwanciya a asibiti. Rashin su a fagen fama za mu yi hasaran wata ɓangare ta wani ɓangare na dabarun yaƙi ko kuma ƙarfin sojojinmu. To sai ya kulla yarjejeniya da kafirai ta shekara 1 ko 2 cewa zauna lafiya, ba don rabin tsoron kafirai ba, don yi ne ya yi kimtsa kimtsa ya yi shiri. Wannan ya halatta. Kuma ta iya yiwa ya ga cewa a'a zai kaiwa kafirai hari, amma a garin da kafiran nan suke ya ji labarin akwai mummune da suka yi imani sun ɓoye imaninsu. In ya ce zai je kai garin hari ya far musu, to zai iya kashe hatta mummune gaba ɗaya. To sai ya tsabe ta wata yaƙi, a yi yarjejeniya tsakaninsu da kafirai ta lafa wutar yaƙi, kuma a bai ɓangarorin biyu zirga-zirga tsakanin ƙasashen juna. Mummune sa iya zuwa ƙasar kafiran su fito, kafiran su zo ƙasar mummunan su fito. Sai wannan ya bayar da dama mutanen can da suka musulunta suke ɓoye duk su gudo su sulale, idan sun dawo shikenan sai ka ce to yarjejeniya ta ƙare, sai a ci gaba kuma. Da dai dabaru da dama da dalilai masu yawa. Ta iya yawa kuɗin ku sun makale a can ƙasar su, kuna son sai kuɗin sun ƙara fitowa, ta iya yawa kaza, ta iya yawa kaza. Ina fata mun fahimta. Duk waɗannan al'amura na dabarun yaƙi, na dabarun zama ko na lafiya ko zama na rikici, wanda ga sunan cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma rashin karanta sai sa muka jahilce su. An Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وسلم أخذها يعني الجزية من مجوس هجر. رواه البخاري وله طريق في الموطأ فيها انقطاع. وانا حديثي أنك أوتي عبد الرحمن بن عوف الله سكار يدعى أدريك. عبد الرحمن بن عوف يقول أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أخذها، لما من ذن الله تعالى ذلك تثبت قريت يا كربيتا ita ne ya'anil jizya, yana nufin jizya, ya karɓi jizya min majusi hajarin a wurin majusawan garin Hajar. Hajar yanki ne na ƙasa, kamar a nan gurin ka ce yankin ƙasar Sokoto ko yankin ƙasar Borno ko yankin ƙasar Adamawa, yanki ne mai zaman kansa, a yanzu na cikin ƙasar Saudiya, wanda ake kiransa Hajar. Wuri ne da ya shahara da yawan wato noma na dabino, har ma Larabawa suna da karin magana cewa kamar kilit tamri ila Hajar, kamar dai da muke cewa karawa Borno dawaki. An fahimta ko? Manzo Allah ya karɓi jizya a wurin majusu ɗin garin Hajar. Me za mu fahimta cikin wannan hadisi? A ce banda ahlul kitab ana karɓan jizya ma a hannun ne, a hannun majusawa, dan gashi manzo Allah ya karɓa daga wajen majusawan garin Hajar. Sannan idan Balarabe ya zama ba Yahude ya karɓi addinin Yahudanci, ko Balarabe ya zama ba Nasare ya karɓi addinin Nasaranci, ko Balarabe ya karɓi majusanci, Za a mu'amalance shi yadda ake mu'amalantar masu waɗannan addinan. Larabcinsa ba zai cuce shi ba, domin mutanen garin Hajar ɗin Larabawa ne gaba ɗaya. Amma ga shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi mu'amalantar su, sai ya mu'amalance su yadda yake mu'amalantar Farisawa masu bautar wuta, tunda sun riƙi wannan addinin na bautar wuta. Kuna fahimta da kyau? Kun ga wannan zai ba mu ansa dangane da dama daga cikin mu masu tunanin cewa kamar yanzu kiristan mu na Najeriya yanzu a kira shi da suna ahlul kitab, me zai hana? Bakin fata ya zo ya shiga kiristanci, bakin fata ya zo ya shiga yahudanci, shikenan za a kira shi cikin ahlul kitab ko ba za a kira shi ba? Za a kira shi, me zai hana? Domin ahlul kitab kasancewar mutum da yahudu ko ba nasara ko ba majusi ba wai launin fata ba ne, ba wai yare ba ne, aqida ce ta zuci. Idan mutum yi imani da wannan aqidar, shi kenan ya shiga dan cikin wannan addini. Kai ko ka zauna wuri guda ko ka dage shiga kana fita, ka gane ko? Ko in ka fita kar ka sake dawowa, in kuma ka zauna to kar ka sake fita. Kun gane ko? Wannan hadisi rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito, wa lahu tariqun fil Muwatta fiha inqita'. A cikin hadisin yana da wani sanadi a cikin Muwatta na Imam Malik, amma a cikin sanadin da ke cikin Muwatta din akwai inqita'i. Wannan inqita'in baya cutar da shi tun daga hadisin ya cikin Sahih Bukhari. Wa an Asim Ibn Umar an Anas radiyallahu anhuma radiyallahu anhu wa an Uthman bin Abi Sulaiman radiyallahu anhum. Kaga da Asim Ibn Umar da Anas wanda shine Anas dan Malik da Uthman bin Abi Sulaiman dukkanin su sahabbai ne. Da haka sai ya ce radiyallahu anhum, amincin Allah ya kare da gare su, yadda Allah ya kare da gare su duka. Su dukan sun ce annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba'atha Khalid ibn al-Walid ila Ukaydir dumat al-Jandal fa akhadhuhu fa ataw bihi fa haqana damahu wa salahahu ala al-jizya, rawahu Abu Dawud. Waɗannan sahabbai guda uku suka ce annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lalle annabi tsara da muke tabbata gare shi da iyalan gidansa, ba'atha Khalid ibn al-Walid, ya aika da Khalid ibn al-Walid ila Ukaydir, zuwa ga wani mutum mai suna Ukaydir, shine Ukaydir ibn Abdul Malik, an gane ko? Al-Kindi shi ne sarki a wannan lokaci a garin Dumatul Jandal. Dumatul Jandal sunan gari ne ko sunan ƙasa ne? Dumatul Jandal yana can arewacin ƙasar Saudiya a yau. Manzo Allah ya aiki Khalid bin Walid zuwa ga shi Ukaydir din garin Dumatul Jandal. Da ya aika da Khalid bin Walid ne faru? Fa aka zo shi da sojojin da ke tare da shi sai suka kamo wannan sarkin, wato sun ci garin da yaki kenan. Fa atau bihi, suka zo da shi wajen manzon Allah. Fa haqa nadamahu, sai manzon Allah ya tsare jinin sa, bai sai a kashe shi ba, ya kare masa jinin sa. Wa salahahu al jizya, yayi musalaha da shi cewa in ba za ka shiga addinin musulunci ba ka zama kan addinin ka mu ƙyale ka, to amma ka yadda za ka bayar da jizya duk shekara. Mahallin shahid da ke cikin wannan hadisin gashi manzo Allah ya karɓi jizya a hannun wannan mutum. Garin Dumatul Jandal shi ma gari ne na Larabawa. To shi kuma ba a faɗi ma addininsa ba, an yi shiru ba a faɗi addininsa ba, shin da Yahudu ne, ba Nasare ne, ba Majusi ne, mushriki ne mai bautar gumaka? Annabi dai ya karɓi jizya a hannunsa ko ma wani addini yake. Kaga wannan ɗaya daga cikin hujjoji na Imam Malik ibn Anas kenan, cewa a cikin nan wurin ba bayanin cewa mutumin nan bai Yahudu ne, amma an yadda kafiri ne, ko wani nau'in kafirci dai yayi, gashi dai manzo Allah ya karɓi ne jizya a hannunsa, wanda ke nuna a ana karɓar jizya a hannun kowane nau'i cikin nau'ikan kafirai, ba lallai ne sai ahlul kitab ba. Wa salahahu ala jizya, yayi musalaha da shi, wato ya kullar jizya da shi bisa ga zai kada da jizya duk shekara. Rawahu Abu Dawud, Imam Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi. وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال بعثني النبي صلى الله عليه وآله وسلم إلى اليمن. معاذ بن جبل يتي من زن الله صلى الله عليه وسلم يا أيتاني جوا قصر اليمن، فأمرني أن آخذ من كل حالب دينارا، sai ya umarce ni in karɓa daga wurin dukkan baligi, shine halin, dukkan wani baligi in karɓi dinari ɗaya, aw idlahu mu'afiriyan, ko abin da yake madadinsa a cikin irin tufafin da ake sakawa a garin Mu'afir. Mu'afir suna ne na gari daga cikin garurukan ƙasar Yaman.
Sun shahara da saƙa ta tufafi, shi yasa dukkan tufafin da aka sai daga garin sai a ce saubun mu'afiri. Ishtaraitu sauban mu'afiriyan, wato na sai wato ainihin riga ko tufafi ɗan garin mu'afir. Ina fata an fahimta. Kowane gari za ga akwai wani lokaci suna shahara da waɗansu ababe, ko su shahara da kasuwanci, ko su shahara da sana'a, ko kamar mu da ake cewa ɗan China ko ake ɗan Japan ko wani abu makamancin haka. Kamar wata wuka da ake cewa babbar bari'a a ga irin barna kenan ko. An fahimta ko? To kamar haka ne, wato saban mu'asiri. Akhrajahu thalatha wa sahahu Ibn Hibban wal Hakim. Mai tawjih al-hakam ya ce hadisi ne hasan shi wannan hadisin. A wannan hadisin abin da yake nunawa wato kayyade abin da ake karɓa na jizya a hannun kafiri shine nawa? Nawa? Dinari ɗaya. In baya da dinari sai a karɓi abin da ya kai kimar dinari na wata haja da ke hannunsa. Domin ga shi ya karɓi Mu'azu ya riƙa karɓan dinari ɗaya ko kuma abin da yake madadin dinari ɗaya cikin tufafi da aka saƙa. Ina fatan kuna fahimta. To da wannan ne waɗansu suka iyakance cewa abin da ake karɓa daga wurin kafirai na jizya shine duk shekara su ba da dinari ɗaya ko abin da yake a madadin dinari ɗaya. To amma akwai abin da ya faru lokacin Umar dan Khattab wanda ya saba ma wannan, wanda shi ya riƙa karɓan dinari 3 a hannun waɗanda ya karɓi jizya a wurinsu a ƙasar Sham lokacin da aka buɗe waɗansu yankuna cikin ƙasar Sham lokacin Umar dan Khattab ya riƙa karɓan jizya dinari uku uku. To sai malamai suka tattauna kan cewa menene da yaya aka yi nan dinari ɗaya can dinari uku lokacin Umar dan Khattab. To galibi dai abin da malamai suka tafi a kai wanda shine zance da yafi ƙarfi, ba a ƙayyade cewa ga wani abu na kuɗi wanda lallai shine abin da za a karɓa. An ƙyale shugaba da ijtihadinsa. Shugaba na musulunci, amirul mu'minin, a kowane yanki a kowane zamani shi ne zai yi ijtihadi shi da mashawartansa cikin dukkan malamai su ga cewa kaza ya kamata mu yanke a ba mu. In sun ga dama dinari ɗaya, in sun ga dama dinari 5, in sun ga dama 10, in sun ga dama 15, gwargwadon abin da ijtihadin ke kai da gaske. Suka ce domin hukunci na iya canjawa, su kansu kafirai din yanayin samu ko rashin samu suna iya canjawa. Mutanen Mu'afir waɗanda suke mutanen ƙasar Yaman a lokacin da aka kira Mu'az, galibin su mutane ne waɗanda suke zaune cikin karkara ba su da kuɗi, sai aka riƙa karɓar dinari daidai. Ƙasar Sham kuma ƙasa ce wadda take akwai binnanci da hadara a wajen su tun da daɗewa, da haka masu kuɗi ne sai aka riƙa karɓar dinari uku uku. A sai kenan a iya kallon yanayin kafira na wadata ko rashin wadata, sai shugaba ya ijtihadi ya ga kaza ne ya kamata su riƙa bayarwa. Amma nasi bai tabbata da ingantacce karar daga wajen manzon Allah cewa kar a wuce dinari kaza ko kuma kar a kasa dinari kaza. Ina fatan kuna fahimta. Sannan da ya ce an akhudha min kulli halimin, lafazin halim wato baligi kenan. Sai wannan ke nuna cewa mutumin da ba baligi ba ba a karɓan jizya a hannunsa ko da yana cikin kafirai. Kamar idan an ci garin kafirai da yaki suka yi za su ba da jizya su zauna ƙarƙashin inuwa ta daular musulunci, to za a kirdige adadin baligai ne banda yara ƙanana. Waɗansu malamai suka ce a ai ka'ida ma ita jizya ana karɓa ne a hannun wanda ya iya yaƙar ku, ko da ba fita yaƙi da shi ba ya kai ƙarfin yin yaƙi. Kaga a nan sai baligi kenan banda yaro ƙarami, don yaro ƙarami ba ya yaƙi. Sannan kuma sai namiji, don mace ba a yaƙar ta idan an je wajen yaƙi. An fahimta ku? Sannan kuma sai wanda yake maji ƙarfi, don tsoho wanda ya tsufa ta kwata ba a yaƙarsa idan an je wurin yaƙi. Sannan sai wanda yake soja ne, banda wanda ya je ya katangance kansa cikin ɗakin ibada yana bautarsa, irin sufayen cikin ahlul kitab kenan. Sun katangance kansu cikin sauma'a ba sa fita kullum, irin wannan manzon Allah ya hana a yaƙe su ko da an je yaƙi. To dukkan mutumin da idan an je yaƙi ba a yaƙar irin sa, wato ba kamar da yake da zai ba wanda shi baya yaƙi ba, wanda dama ba a yadda ku yaƙi irin sa ba, to kuma ba a karɓan jizya a wurin sa. Ina fatan kuna fahimta. Wanda ba a yaƙa ba a karɓan jizya a wurinsa, wanda ake yaƙa shi ake karɓan jizya a wurinsa. وعن عائذ بن عمرو بن المزني رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: الإسلام يعلو ولا يعلى. أخرجه الدارقطني.
Wani hadisi an karɓo shi daga A'id ibn Amr bin Muzani radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم, daga annabi kira da mutum su kara tabbata gare shi da iyalan gidansa, kala ya ce al-islamu ya'lu wa la yu'la. Addinin musulunci shine ke ɗaukaka akan wani al'amari, ba wancan al'amarin ke ɗaukakuwa a kansa ba. Wani hadisi Imam ad-Daraqutni ya rawaito shi. Na iyakacin bincike na wajen tantance inganci ko rashin ingancin hadisin ban ci nasarar hakan ba, amma dai ma'anar da hadisin ke ɗauke da ita ma'ana ce mai kyau, za ta iya shiga ƙarƙashin faɗi na waɗansu ayoyi na Alƙur'ani, kamar huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kulli. Allah ne ya turo manzon sallallahu alaihi wa sallam da gaskiya da kuma addinin shari'a tare da gaskiya, domin ya ɗaukaka, domin ya rinjayar da shi wannan addini din akan dukkan sauran addini. Liyuzhirahu ma'ana liyughlibahu, dan Allah ya rinjayar da wannan addinin, ya ba addinin nasara al'al addini kullihi akan dukkan wani nau'i na addini. Kaga nuna ya ali kenan wala yu'la. An fahimta ko? To amma dangantakar hadisin da wannan babin, wato karɓan jizya da ake yi daga hannun da musulmai ke yi a hannun kafirai, wannan dan ɗaukakan addini ne da kuma kaskancin kafirci, wato ɗaukakuwar addinin musulunci da kaskancin kafirci, don a tabbatar da haka, kamar da ma aya ta ce hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum sabirun, kaga hum sabirun suna kaskantattu kenan. وعن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه واله وسلم قال: لا تبدأ اليهود والنصارى بالسلام، وإذا لقيتم أحدهم في طريق فاضطروه إلى أضيقه. رواه مسلم. An karɓo hadisi daga Abu Hurairah, Allah shi kare da gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: la tabda'u al-yahuda wan nasara bis salam. Idan kun gami da yahudu da nasara, kar ku fara musu sallama. Kada ka kalli kirista ka ce assalamu alaikum. Ha, kar ka kalli da yahudu ka ce da shi assalamu alaikum. Ɗaya kenan. Na biyu, wa idza laqitum ahadahum fi tariqin, idan kun haɗu ɗayan su akan hanya, ka taho ya taho, fattar ruhu ila abyatihi, ku tilasta shi zuwa ga inda kunci yake. Ma'ana ba kai zaka ba shi hanya zai zo wuce, sai dai shi ya baka hanya, dan kai ne maɗaukaki, shi ne kaskantacce. Ya ji ka kalle na arne ka ce masa sa, ma'ana ka girmama shi kenan. Ba wani magana da wannan tafiyar kai. Idan kun game da shi akan hanya, sai dai shi ya kauce, amma ba kai ya kauce masa ba. Wannan kuma kai ta shafa. Ko haka ba ka ce ko da ta fi ƙarfin inda in ya fi ƙarfin da ya za ka ko a wajen yaki ba guda za ka yi ba. Wannan muna magana hukunci na abin da yake shine asali, amma idan mutum ya saba wannan hukuncin saboda wata dalili, saboda wani dalili, wannan daban. Ku lura da lokacin da ake ta'asilin mas'ala a hukunci, wato a samu mas'ala ta addini a bata gurbin zama da dalilanta daban, sannan kuma a zo a kalle ta yiwuwar aikinta ga kowane ɗaya cikin ɗaiɗaiku, wannan kuma daban. Da haka lokacin da ake ta'asilin mas'ala, kamata ya kowa ya ba da hankalinsa da tunaninsa yadda zai fahimci wannan mas'ala ɗin. Idan ya bayar da hankalinsa yadda zai fahimci wannan matsala, to kuma daga baya idan istisna'at sun zo, to shi kenan sai mutum ya yi aiki da istisna'in saboda wani dalili cikin dalili. Ina fata ana fahimta. A yanzu misali wani ya zo nan gurin ya karɓi kalmar shahada, sai nace da shi za ka yi salloli guda biyar a yini, a zahar da la'asar da magariba da isha'i da asuba. A zahar raka'a huɗu, la'asar ma haka, isha'i ma haka, magariba uku, asuba. Sai kawai ce malam ko da yana cikin halin tafiya? A wannan lokacin maganar ne za ta shigo. Yanzu muna ta'asilin mas'ala ne, ya fahimci wannan. In yi halin a bayyana masa kuma in kayi tafiya wai ga yadda zaka da shi ke ba lokaci guda ne zaka ga mutum komai da komai ba. To wannan jumla ta farko ta hadisin manzo Allah ce la tabda'u al-yahuda wan nasara bi salam, yahudu da nasara kar ku fara musu sallama, sai dai su su muku. To sai waɗansu malamai suka kafa hujja da wannan cewa wato hadisin na nuna ba shi halatta ka ce da ba Yahudi ko ba nasara assalamu alaikum, amma idan ba Yahudi ko ba nasara shi ya fara ce maka assalamu alaikum, Ya halatta ka mayar da martani ko bai halatta ba? To kaga wannan mas'ala ce da malamai suka saɓani. Waɗansu malamai suka ce ya halatta ka mayar, za ka ce wa alaikumus salam, ka mayar masa da martani. Daga cikin masu ilimin wannan ra'ayi akwai Abdullahi dan Abbas da Abdullahi dan Umar, Allah shi kare da gare su. Kowanne akwai asar da aka rawaito da gare shi da suke nuna haka, kamar da Imam Bukhari ya kawo su cikin Al-Adab al-Mufrad. An gane ko? Sannan kuma sukan dogara da faɗin Allah madaukakin sarki, wa idza huyyitum bi tahiyyatin fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha inna Allah kana ala kulli shay'in hasiba. Idan an gaishe ku da wata gaisuwa, to ku mayar da wadda ta fi ta kyau ko kuma daidai wa daidai da wadda aka gaishe ku din da ita. Suka ce kun ga nan wai za huyyitum bi tahiyyatin, an yi maganar gaisuwar ne, ba a yi maganar waye yi ta ba. Wanda duk ya gaishe ku da gaisuwar da kun ji me ya ce, kuma lallai ta dace da yadda ake muku gaisuwa, to sai ku mayar masa irin ta ko da ta fi ta. Sawa'un wannan mutumin da Yahuda ne da Nasara ne ko musulmi ne. Tunda manzo Allah ya hana a fare musu, amma bai hana a mayar da martani idan sun yi ba. Kila abin da wani zai ce a to ai akwai waɗanda suka riƙa zuwa wajen annabi suna ga yadda shi da abin da bai dace ba, kuma aya ta nasanta wannan, wa za ja'uka hayyuka bima lam yuhayyika bihi Allah wa yaquluna fi anfusihim laula yu'azzibuna Allah bima naqul hasbuhum jahannam yaslawnaha wa bi'sal masir. Wato idan sun zo sai su gaishe ka da abin da ba da shi Allah ya gaishe ka da shi ba. Waɗansu daga cikin Yahudawa ne in sun zo wajen manzon Allah sai su assalamu alaikum, wato sai su haɗiye lamun ɗin, wanda idan sun ce assalamu alaika ko assalamu alaikum, abin da wannan yake nufi mutuwa ta tabbata gare ka. To manzo Allah ya rinka mai masa martani cewa wa alaikum ko wa alaika. To mayar da martani da wannan, wato kaga da irin abin da ya roƙa wa musulmi. To a nan gurin ma sai suke cewa duk da cewa su addu'a suka yi wa annabi mummuna cewa assalamu alaika, Allah kashe ka, haka suke nufi su. Lokacin da annabi ya ce wa alaikum, shi ba mummuna addu'a ya musu ba, a'a shi labari ya ba su. Ma'ana yadda za ka ce ni in mutu, kai ma za ka mutu, ba haka wani ba. Dan ka mu addu'ar in mutu, kai kuma suka dawama. Kamar labari yake ba su cewa ai kai ma mutuwar za ka yi, amma ba wai sai yake kai ma Allah kashe ka ba. Kuna fahimta da kyau? Haka waɗansu malamai suka yi bayani. Da haka dai a zahirin zance shi ne idan ahlul kitab sun gaishe ka da gaisuwa ta assalamu alaikum, ka ji lafazin daidai wa daidai, ba wani abin nan, ya halatta kamar yadda martani. To mai da martani nan fa jawaz ne, ba wai dole ba ne. Ta ko idan musulmi ya maka shi ko ne wajibi ne kamar. Ina fata an fahimta. To kaga bambancin kenan. Idan ka mayar wani ba zai ce kai laifi ba, amma musulmi kan dole ka mayar, tunda Allah ya ce fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha. Idan ko ya gaishe ka da lafazin da yake zagi ne ko kuma mun wani addu'a irin da suka riƙa wa annabi, kai ma sai ka mayar da martani da irin yadda yake maka. Shine la tabda'u al-yahuda wan nasara bis salam. To wannan ke nuna ashe idan musulmi ne ka game da shi, me za ka yi kenan? Za ka yi ƙoƙarin ka riga shi yin sallama. Za ka yi ƙoƙarin ka riga shi yin sallama. Riga shi yin sallama ɗin nan da za ka yi suna ne ko mustahabi, shi ko mayar da martani da zai wajibi ne. Shi ne nan ɗaya daga cikin wurare da waɗansu malamai ke ba da bayanin cewa inda mustahabin da ya fi wajibi lada, domin kai da ka riga shi a lokacin nan ne kai mustahabi, idan kai wa musulmi sallama shi kuma mai da martani da zai yi wani hukuncin sa wajibi. To amma kai da shi da wanda ya riga yi da wanda shi mayar da martani ne, wanne ya fi lada? Wanda ya fara. Ina ba ta an fahimta. To ka ga kenan idan ka gama da dan uwanka musulmi sai ake ka riga yin sallama. Sahabban manzon Allah sun kasance daidai da bishiya idan ta shiga tsakanin su, wani ya je ta bayan nan, wani ya je ta bayan nan, sai sun sake wa juna sallama. Assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah. Suna yawan yaɗa sallama tsakanin su kamar yadda manzon Allah ya umarni a yaɗa sallama a tsakanin ƴan uwa musulmi. Hadisin sallama ga sanin da tarin yawa, Imam Nawawi ya zaɓo su ya zuba cikin Riyadus Salihin a babin sallama, galibin su cikin Bukhari da Muslim da kuma sauran waɗanda littattafan sunna, don hadisai ne ingantattu galibin su. An gane ko? Wa idza laqitum ahadahum fi tariqin fattaruhu ila adyaqihi. In ɗayan ku in kun game da ɗayan su a hanya, to ko sa shi ya faɗa cikin matsatsi, ma'ana kar ku ba shi fili.
Wannan shine hukunci don ku nuna izza ta addinin musulunci, kuma wannan shine dace da yadda Allah ya siffanta mummunai cikin Alqur'ani a wurare daban-daban. Kaɗan daga ciki da Allah ya ce ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum, da suka zama ashidda'u 'alal kuffar, ka gane daga cikin at-tashdid alaihim ko ashiddatu alaihim, wato ka sa dole sai dai ya sauka, sai ba za ka bar shi ba. Kun fahimta da kyau? Kuma da inda Allah madaukakin sarki ce ya ayyuhal ladzina amanu man yartadda minkum an dinihi fa sawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatin 'alal mu'minina a'izzatin 'alal kafirin. Kaga mu'mini sai kaskanta kai gare su, amma kafirai kuma suka nuna musu izza cewa kai ba kaskantacce ba ne a gaban su. Kun ga wannan duk ya dace da wato abin da wannan hadisi ke kira zuwa gare shi. Ina fata an fahimta. To kaga a nan gurin tunda su kafirai ana son su samu tsanani a gare ka, kamar yadda wannan ayoyi guda biyu da muka karanta suka nuna, da kuma yadda Allah yake cewa ya ayyuhan nabiyyu jahidul kuffara wal munafiqina waghlub alaihim, da kuma yadda Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu qatilul ladzina yalunakum minal kuffari wal yajidu fikum ghilza. Wato ighazatul kuffar wani maqsad ne min maqasid shari'atul islamiyya, manufa ce cikin manufar addinin musulunci, fusa ta kafirai, sa su su ji cikin halin kakanika ne, sun cancanci a sa su ji haushi tun da su sun kafirce ma Ubangiji, jingina masa da ba sun fusata Allah ba, to kai kuma sai ka fusata su, fusata su kai kuma ibada ce da zaka samu lada. Dan bai dace wanda ya fusata Ubangiji kai kuma ka faranta masa rai ba, dan idan ka faranta masa rai kamar ka goyi bayan abin da ya na fusata Ubangiji ta'ala. Ina fatan kuna fahimta. Kun ga mu gane wannan a matsayin lokacin da muke yi, wato ba wai muna yi wa kafiri haka ba dan launin fatarsa ko dan garinsa. Kar mu yi wa kafiri haka kawai dan misali kafiri ne na basiri ko kafiri ne da katafe ko kafiri ne kaza, ko da kafirin bahaushe ya haka haka za mu yi masa, ko da kafirin da fulatani ya haka haka za mu yi masa, ko da kafirin balarabe, ko wani irin kafiri ne mu ɗauka haka ka'ida ce. Da akwai lokacin da asalin abu na addini ne, amma wani lokaci wani nau'i na kabilanci sai shiga cikin zukatanmu lokacin da muke aiwatar da shi. Ina fata an fahimta. To kuma idan mun yi haka ya zama abin mun cire shi daga addini ko ibada da za mu samu lada, mun koma kuma wani ɓangare ne daban wanda ba haka Allah yake sowa ba, kuma haka manzon sa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tsara ba. Wato aiwatar da musulunci yadda Allah ya ce, yadda manzon Allah ya koyar a aikace, a magance, mutum a cikin mu'amalarsa duk haka yana taimakawa wajen jan hankalin wanda ba musulmi ba har ma yayi sha'awar addinin musulunci. Kila wani wanda yake ba yi ne ko ba katafe ne wanda ba musulmi ba, ya ga kawo masa irin wannan, a karan farko idan kai masa zai ɗauka kawo masa ne kawai dan kai ba hausa ne shi ba yi ne ko shi ba katafe ne, amma sai ga wani ba magwajen bahaushe shi ma kawo masa irin wannan ko wanda ya fi nashi tsini, sai ya fahimci cewa ba wai yaransa kake tsana ba, me kake tsana? Munin aqidar da yake kai wanda ta fitar da abin da Allah yake so ko manzo Allah yake so. Domin Allah baya kin mutum dan kawai bakin fata ne, kamar yadda baya son mutum kawai dan shi fari ne. Allah baya kin mutum kawai dan kabilarsa cewa shi ba musulmi ne ko ba katafe ne ko inyamuri ne ko bayarabe ne ko angas ne ko wane ne, kawai Allah ya ƙi shi dan yaransa. Kuma Allah baya son mutum kawai dan yaransa, dan shi ba larabe ne ko kawai dan shi ba hausa ne ko dan shi ba fulatani ne. Abinda Allah ke son bawa da shi shine imani, kamar yadda abin da ke sa Allah ya ƙi bawa shine ne kafirci. Kowane irin mutum ne, kowane irin launi ne, kowane irin yare ne. Kokarin fahimtar da duniya wannan ta fahimci wannan zai taimaka sosai wajen mutane da dama su shiga addinin musulunci. Amma jahiltar haka da duniya ta yi, kuma aka yi wani mummunan dace na da yawa daga cikin musulman mukan yi kuskure wajen aiwatar da waɗansu ma'amaloli namu wanda muka ba su riga ta addini amma ko ba addinin ba ne ba, sai ya ƙara sa a munana zato ga addinin musulunci. Allah ganar da mu. Wannan hadisi rawahu Muslim, Imamu Muslim ya rawaito. Abinda dan uwa yake tambaya ko ya fi ƙarfin ka, idan ana yin haka ne idan ku garin ku ku ne musulmai kuma kuna da ƙarfi kuna da izza, hakan ba zai cutar da ku da komai ba. Ina fata an fahimta. Hakan ba zai cutar da ku komai ba, ƙara ma bayyana izzar ku zai yi, da shi ne mutum zai haka. Amma idan kana garin da ku musulmai ɗan cikin cokali ne, misali musulmi a America kaga ɗan cikin cokali ne, musulmi a Hungary, musulmi a Czechoslovakia, Kaga ne ɗin cikin cokali ne, ko da kuma ƙyale wannan Turai ta gabas ta fi tsiya, musulmi a Bulgaria, musulmi a ina ne, kaga za ka ga ɗan kaɗan ne ko kuma ga kunci da kuke ciki. To yake ka samu dama ma a ƙyale kuma sai musulmi mana ina wani a ce wani kafiri ya tawo ka tura shi gefe guda, ai kuma ka san da zai iya ba. Ina ba da an fahimta. To amma misali musulmi a ƙasar Saudiya, musulmi a Najeriya, musulmi a kaza a kaza a kaza, garurukan da yake akwai ruhin musulunci, haka ya kamata su yi, sai dai in jahilcin musulunci ya sa suna yin wani abu da ba wannan ba. To kuma wannan kaga jahilci ne na addini kenan. Idan Allah idan muka lura wannan tafiya akan hanya ma an ce ku kai shi gefe guda, ina da cewa wani kuma da zai zo ya ɗaure ya kafiri gindi kuma ya kulla tsakaninsa da kafiri akan a cutar da ɗan uwansa musulmi. Kamar da yanzu da addini na siyasa da yawa daga cikin mutanenmu sai su bai kafiri haɗin kai don su kayar da wani abokin adawa su musulmi, har ma su rinka cewa har gara ma shi kafirin da shi musulmi. Kaga wannan ai mummunar aƙida ce, kuma jahilci ne ke haifar da irin wannan fahimtar. Inda za a tambaye shi, to tunda ka ce gara wannan kafirin da shi musulmin, wa kake mana wasiya, ka rubuta wasiya kafin ka mutu, wa za mu kirawo ya maka sallah, ya maka likkafani, ya kai ka makabarta? Mu kirawo Obasanjo bayan ka mutu ya maka sallah, da shi da su Profesa Jerry Gana suna sahun baya, su yi maka sallah, su yi maka likkafani, su kai ka makabarta? Ko mu kira musulmai su yi maka? Ka rubuta mana wasiya ka ba mu, mu kuma za mu iya da wasiyarka. Kaga duk wanda ya rubuta takarda ce ko da bayan ya mutu a kira wasu Obasanjo, su Jerry Gana, su wane ne, su wane wane ne, su waye, irin yadda waɗansu suka mutu a Jos sai sana gore suka masa sallah, shi ma yake duk waɗanda yake so a taro a sahun gaba a sa masa sallah. Kaga ya ba mu adireshin shi, shi arne ne, ya bar musulunci. Da ya ba mu wannan takarda a rubuce kowaye mun san to shi ya bar musulunci kenan. Amma idan ya ce a gaskiya ban yadda Obasanjo ya mun sallah ba, ban yadda Jerry Gana su yi mun sallah ba, ban yadda duk wani zane arna waɗanda muka sani yake bai yadda su masa sallah ba, shi ai musulmai yake so, shi sai yake a kai shi kaza, a kai shi kaza, a kai shi kaza, musulmai su masa sallah. Sai musu to a shi kenan ka riga ka san gidan ku tuntuni. Ina fata an fahimta. Abu ne mai sauƙi da ya kamata mutum ya fahimci wannan in yana da adalci, in yana da hankali. Ya san dai mutuwa kan dole ya mutu, kuma duk wanda ya mutu ba wanda zai ce duk lalacewar musulmi da zai ce in ya mutu Allah ya masa duk abin da ya ga dama ba. Za ga koyawa dai yana son idan ya mutu shi ma ya samu gafara. Ai dan su samu gafaran nan suke dan gina masallaci ko da dan gangani ne da yar makarantar islamiyya a waɗansu wurare, dan dai duk a samu gafara din. Da kuma azumi da za a bai wa mutane cikin watan Ramadana, ko da dai lalataccen gero ne aka rabar dai duk ana buƙatar dai a samu gafara ne. Bisa ga jahilci dai wannan zai kakkare ma sai Allah ya haƙuri ya ƙyale duk ɓarnar da mutum ya a abin nan da sauran inda ya yi kaza ya yi kaza. To kaga a nan gurin wato sai mu gane cewa ashe mutanen mu suna fama da cuta ne ta jahilci, cuta ta jahilci wadda kuma dole lokacin da za a karantar da su ko a wayar musu da kai ko a faɗakar da su sai an yi haƙuri. Dan duk mutumin da ya fahimci abu ba daidai ba har ya kai ɗan shekara 40 50 ba daidai ba, kafin ka je da shi ya fahimta yana da wahala, sai ka yi fama da shi ƙwarai da gaske. Allah ganar da mu. Wa an Miswar ibn Makhrama wa Marwan anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kharaja 'am al-Hudaybiyah فذكر الحديث بطوله، وفيه هذا ما صالح عليه محمد بن عبد الله سهيل بن عمرو على وضع الحرب 10 سنين يأمن فيها الناس ويكف بعضهم عن بعض. أخرجه أبو داود وأصله في البخاري. وأخرج مسلم بعضه من حديث أنس رضي الله عنه وفيه أن من جاءنا منكم لم نرده عليكم، لم نرده عليكم، ومن جاءكم منا رددتموه علينا. فقالوا أتكتب هذا يا رسول الله؟ قال نعم، إنه من ذهب منا إليهم فأبعده الله، ومن جاءنا منهم فسيجعل الله له فرجا ومخرجا. Wannan hadisi an karɓo daga Miswar ibn Makhrama da Marwan ibn al-Hakam, dukkanin suna cikin ƙananan sahabbai wanda manzon Allah ya bar duniya suna cikin matasan sahabbai, shekara 10, galibin su ba su wuce 20 ba, ba su kai ma 20 ba. Kowanne ɗaya daga cikin su ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fita a shekarar da aka yi sulhun Hudaybiya, ita ce shekara ta 6 bayan hijira. Fa zakar al-hadith bi tuli, sai ya ambaci hadisin Wato da tsawonsa. Wa fihi, abin da hadisin ya kunsa daga cikin abin da ya shafi wannan babi, takardar yarjejeniya da aka yi tsakanin manzo sallallahu alaihi wa sallama da kuma su Qurayshawa. Abinda marubuci ya rubuta: hadha ma salaha alaihi Muhammad ibn Abdullah Suhayl ibn Amr. Wannan shine abin da Muhammad dan Abdullah ya kulla sulhu ga Suhayl ibn Amr. Wato Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana wakiltar musulmai a madadin musulmai, Suhail ibn Amr yana wakiltar kafirai mutanen Makka. Me aka kulla yarjejeniya? Ala wada'il harbi 10 sinin, a tsagaita wutar yaki har tsawon shekara 10. Ya amanu fiha nas, cikin shekara 10 nan mutane su zauna cikin aminci. Wa yakufu ba'duhum an ba'd, sashin su ya kame da yakar sashi, kar wanda ya yaki kowa, tsakanin rundunar musulmai ƙarƙashin jagorancin manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma rundunar kafirai ta Makka. Akhrajahu Abu Dawud wa asluhu fil Bukhari. Wannan hadisi Imam Abu Dawud ya rawaito shi, amma asalin sa yana cikin Bukhari. Wa akhraja Muslim ba'dahu min hadisi Anas. Imam Muslim ya rawaito wani sashi nasa cikin hadisin Anas dan Malik. Wa fihi, a cikin sa a yarjejeniyar yaƙin, shi Suhail ibn Amr ya ce: anna man ja'ana minkum lam naruddahu alaikum. Ko musulmi, duk wanda ya radda ya baro ku ya dawo cikin mu, ba za mu mayar muku shi ba. An gane ko? Wa man ja'akum minna, amma duk wanda ya tashi cikin mu ya bar kafirci ya ce zai shiga musulunci ya zo wurin ku, radattumuhu alaina, ku dawo mana da shi. Wannan ba zalunci ba ne ba? Wannan yana cikin sharuɗan da kafirai suka sa. An gane ko? Sharuɗan da suka sa ne yarjejeniya. Ko manzo Allah yake ya yarda. Fa qalu, suka ce: a taktubu hadha ya Rasulullah? Sahabbai suka ce: manzo Allah, yanzu ka yarda da wannan? Idan nasu ya zo wajen mu ya musulunta, mu mayar musu. Idan namu ya rubda ya koma cikin su, ko mu ƙyale. Yanzu ka da wannan sulhu? Manzo Allah ce: na'am. Innahu man zaba minna, manzo Allah ce duk wanda ya fita daga cikin mu, mu musulmai, ilaihi, ya tafi wurin su, fa abadahu Allah. To dama kaya sai Allah ya nasar da ita daga gare mu. Da Allah ya san akwai alheri tattare da shi, da ya bar shi cikin mu, amma tun da alheri ku ƙyale shi tafi. Wa man ja'ana minhum, wanda ko duk ya so ya dawo cikin mu daga gare su, amma suka riƙe shi, fa sayaj'alu Allahu lahu farajan wa makhraja. Allah zai sa masa mafita ko ya so ya taho wata rana. Allah ba zai ƙyale shi haka ba. To a hikimar kawo wannan a nan gurin, wato dan ya nuna mana alhuduna da yayi maganar sa, wato tsagaita wutar yaki. Mahalli shahid cikin hadisin, yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yadda a kullar jijina ala wada'il harbi 10 sinina. Wato kenan ya halatta a yi yarjejeniya ta dakatar da wutar yaki. Yarjejeniyar nan a bisa ga kowace sifa cikin sifofin nan, sifa ta ɗaya, a iyakance mata shekaru, don nan ganin da shafi 10 sinin. Sifa ta biyu, ko ba iyakance mata shekaru ba, kawai a ce mu tsage ta wutar yaƙi daga nan zuwa illa masha Allah. Sifa ta uku, a sanya sharaɗi da sharaɗin kaza da kaza da kaza. Sifa ta huɗu, a kisa sharaɗi. Duk abin da yarjejeniya ta kulla cikin sifofin nan ya halatta. Kaga a nan gurin su yarjejeniya su sun sa ne, sun sa sharaɗi. To sulhul Hudaybiya kuwa yana da darasi mai yawan gaske. Ga shi sulhu ne, amma Allah ya kira shi da suna fatahu a cikin Alqur'ani, ya ce inna fatahna laka fatahan mubina, lalle mun yi maka fatahi, fatahi wanda yake mabayyani. Waɗansu daga cikin masu tafsiri sukan fassara wannan fatahin a matsayin fatahu Makka. Ayar ko ba ta magana kan fatahu Makka, sulhul Hudaybiya ne. Dan hadisi kalalin cikin Bukhari, manzon Allah ce wannan sulhun da aka yi shine fatahin da Allah yake nufi. To amma da yawa daga cikin mutane suna ganin me yayi fatahi a cikin wannan sulhu, amma Allah ya ambace shi da suna fatahan mubina, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbi wa ma ta'akhkhar, hawa akhirih. Yadda abin yake a taƙaice a jumlace, a shekara ta 6 bayan hijira, manzon Allah ya yi nufin ya umara, ya ɗauko ihrami daga Zulhulaifa a Madina, shi da adadi na sahabbai da sun kai 1400 cikin ihrami. Da suka zo kafin su je Maka, sai suka yada zango a wurin da ake kira Hudaybiya. Fili ne na wuri, ɗan suka ce rijiyar wurin da ake kiranta Hudaybiya. Waɗansu suka ce a'a, akwai wata bishiya wadda rijiyar ke kusa ita ce ake kira Hudaybiya. Wuri ne wanda ke tsakaninsa da garin Makka kamar mil 6. Sai manzo Allah ya sansani a nan gurin, ya yada zango. Ya tura Usman dan Affan cewa ka je cikin garin Makka ka ba su labarin cewa kar su ga mun taho da yawa kamar yaƙi muka zo, Su ce za su ɗauko makami, mu ba yaƙi ya kawo mu ba, sai muke yi mu zo mu yi umara kawai mu koma, ba yaƙi muka taho ba. Lokacin da Usman bin Affan ya je ya samu shugabannin Qurayshawa ya faɗa musu wannan zance, sai suka ce sam su ba su yadda ba. Yanzu a ji labarin manzon Allah ya shigo garin Makka, shi da sahabbai mutum 1400 sun fita lafiya ba mu musu komai ba, to ai shi kenan ma duk Larabawa ma sai su raina mu. Bayan ga tabo har yanzu na mu a yaƙin Badar an kashe mana mutum 70, an riba ce 70, ga tabo da ya sake samun mu a yaƙin Uhud, ga kaza ga kaza, kuma yanzu a zo kawai mu ƙyale shi lafiya lafiya ya fita. To ai sai a yaɗa mu ma a duniya cewa mun zama kawai waɗansu abin nan kan wurin shirme kawai, mu ba za mu yadda bai zo. Amma sai Usman tunda Allah ya kawo ka Makka, in za ka je ka yi umara ka je ka yi tawafi kai. Yace wallahi ba zan je in yi tawafi ba sai manzon Allah ya yi. Wallahi ba zan yi ba. To lokacin da Usman yake cikin Makka, kafin ya gama abin da zai yi koma ya je faɗa manzon Allah mai faru, sai jita jita, kun san jita jita tana da yawa. Rediyo mai jini kenan, wanda ya fi rediyo mai batir. Abin sai kawai jita jita aka je aka faɗa manzon Allah cewa ai kafaran Makka sun kashe Usman. Sun kashe Usman. Manzon Allah ce in ko sun kashe Usman dan Affan to sun yi shiga masa ko da ƙarfin tsiya. Haka manzon Allah ya faɗa. Ya zo gindin itaciya ya tsaya, ya ce wa zai mu mubaya'a? Wanda ke jin tsoro an ba su dama ya koma gida. Abokin tafiya kuma ya zo yi mubaya'a a tafi. Sahabbai suka zo suka yi wa manzon Allah mubaya'a, su duka mutum 1400. Kowa yawa manzon Allah mubaya'a, ko za a mutu sai an shiga Makka. Ba ja da baya. Salama ibn al-Akwa ɗaya daga cikin sahabbai, wato yana daga cikin falalarsa, to uku yi mubaya'a. Ya shigo sahu aka yi mubaya'a, da ya fita ya sake ganin waɗansu sun yi layi, ya sake shiga layi, da ya fita ya sake gani ya sake shiga layi har sau uku. To manzo Allah na cikin wannan yanayi na za a damfari maka kenan, sai ga Usman ya dawo lafiya. Tare da shi akwai shi ɗaya daga cikin wakilan su Qurayshawa shine Suhail bin Amr, wanda suka turo dan a zo a tattauna da manzon Allah cewa a ba dai bana ba, in dai umara ce a bari sai nan gaba. An fahimta ko? Suka ce ko da zai umara sai dai ko shekara mai zuwa ko dai bare ko kuma dai baɗi ke ko baɗi wata, a san dai duk da za a, amma dai ba dai bana ba, dan a bana in ya shiga ko gaskanci ta tare. Kuma sun zo da nufin ayi sulhu a kullu
Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Suhail bin Amr ya ce ba za a ci gaba sai an goge kalmar Rasulullahi a sa Muhammad bin Abdullah. Yace yau mun yadda kai Rasulullahi ne, ina wani rigima, sai ka zo ka shiga maka kawai, amma sunanka Muhammad dan Abdullahi, a goge kalmar Rasulullahi. Maza Allah ce da Ali bin Abi Talib goge kalmar Rasulullahi. Ali ya ce ni ba zan goge ba. Haba maza Allah, mu goge kalmar Rasulullahi. Ya ce ni ba zan goge ba. Yace goge na ce, ya ce ba zan goge ba ya Rasulullahi. Manzo Allah sa hannu da kansa ya goge, ya sa aka rubuta haza ma sala alaihi Muhammad bin Abdullah, yadda kuke ganin shi a nan ɗin nan yanzu cikin wannan. Aka goge aka ce Muhammad bin Abdullah. Ya ce in ma ko ba ku yadda ni Rasulullahi ne ba, shi wanda ya turo ne ya san ni Rasulullahi ne. Rashin yadda ku ba la tu'akhiru la tuqaddim shay'an. To shine sai aka ci gaba da faɗin yarjejeniyar cewa na farko dai duk wanda ya zo daga wajenka za mu riƙe shi, wanda ya tafi daga wajen mu zaka ba mu. Manzo Allah sai an yadda, za wanda ya kaza za a yi kaza, manzo Allah sai an yadda. Ana cikin haka fa sai ga wani musulmi ya gudu da sarka a jikinsa da mari, ya gudu daga Makka ya zo ya faɗi gaban manzon Allah. Suhail bin Amr ya kalle shi ya ce kuma sharadin yarjejeniyar a fara bani wannan in koma da shi. Manzo Allah sai kamar sai koma da shi, kamar sai koma da shi. Umar dan Khattab ya rasa abin da yake masa daɗi, ya ce manzon Allah wai ba mu ne kan gaskiya ba waɗannan akan bata. Yace ƙwarai da gaske mu ne akan gaskiya ko su akan bata. Ce to dan me za mu karɓi kaskanci cikin addinin mu? Shin ba ka ce ba ma ka gani cikin mafarki za mu shiga maka mu je mu yi tsawafi? Da qad sarqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqqi la tadkhulunna al-masjid al-haram insha Allah wa aminuna mu'alliqina ru'usakum. Ba ka ce za mu shiga ba? Yace eh na ce za mu shiga, amma na ce maka wannan shekara tabbas na gani cikin mafarki za mu shiga Makka mu yi tsawafi mu yi sa'ayi, waɗansu su yi kwalkwabo waɗansu su yi saisaye, amma na ce maka wannan shekara.
Yadda Umar iyaye ja gefe guda, Abubakar ya ja shi gefe guda, yace ka gaskata shi cikin abin da yafi wannan, yanzu wannan ne zai kawo maka cikas. Abu ne mai sauƙi. Yace ba ban gaskata shi ba ne ba, amma ya zamu karɓi gaskanci cikin addinin mu? Mahangarsa kenan. Abubakar Siddiq yace wallahi duk abin da kaga ya umarce ka da shi ka bi, duk abin da ya hana ka ka dakata, ko da kai baka hango ba to anan alkhairi yake cikin bin sa. Sai da Umar ya cire wani abu na dukiyarsa ya sadaka da shi don yayi kafarar jayayyar da ya da manzon Allah. Me yasa yayi wannan jayayyar? An yi wannan, an tattara takarda an ajiye, Suhail bin Amr ya tafi, manzo Allah ya kalli sahabbai yace to shikenan, kowa yanzu gashi kowa ya taho da ihrami, za Umar aka tafi, gashi yanzu an riga an hana mu shiga Makka, shikenan kowa ya je ya saisaye ya cire tufafinsa, wanda zai aski yayi, wanda zai saisaye yayi, ya cire tufafin, ya cire ihrami ya sa kayan gida, shikenan mu koma Madina. Sai sahabbai suka yi shiru kamar dai basu ji ba. Manzo Allah ya sake suka yi shiru, sai manzo Allah ya tashi sai ya shiga masaukinsa inda matarsa take Ummu Salama. Yace mutane fa za su halaka, na ce su je su yi aski su cire ihrami su sa kayan gida sun kisawa har yanzu, mutane fa za su halaka. Ummu Salama ta ce manzo Allah ka je gaban su ka sa a fara maka aski, kar ka ce musu komai, ka je ka kira wanzami ya maka a gaban su, ka cire ka sa kayan ka na gida ka gani me zai faru. Sai manzo Allah ya tashi ya zo sa aka yi masa aski, ya je ya shiga bukka ya cire ihrami ya sa kayan gida. Habba sahabbai kowa sai rige wajen manzo Allah. To dama ka'ida idan kun tafi aikin haji ko umara, bayan kun riga kun sa ihrami daga miƙati, sai aka tsare ku a wani wuri saboda yaki ta yadda ba za ku iya ƙarasawa Maka ba. Daga inda aka tsare ku, hukuncin ku shine sai ku yi aski, ku cire wannan tufafin na ihrami, ku sa kayan gida ku dawo, insha Allah za a ba ku ladan ku. Dan Allah ce fa in uhsirtum famastaysara min alhadi, in an tsare ku ba ku samu damar shiga ba, abin da ya saka ga hadaya ku yanka shi a wajen, ku yi aski ku yi dawowar ku gida. Kaga wata rahusa cikin addinin musulunci. To duk wanda yake son ya fahimci dalla dalla na wannan, idan ya koma cikin Bukhari kuma sai ya karanta tafsirin suratul Fatih gaba ɗaya, zai taimaka masa ƙwarai da gaske. Abin nan da aka yi gashi a zahirinsa kamar akwai kaskanci, amma Allah ya ambaci shi suna fatahu. Har ma da aka dawo manzo Allah akan hanya, Sa'ad bin Abi Waqqas ne ko ne yace gashi muna ganin an yi sulhu an dawo gida, amma manzo Allah na cewa fatahi aka yi. Suka ce ba su fahimci fatahin aka yi ba sai lokacin da wato ainihin aya kuma ta sauka ana bayani. An gane ko yadda Allah madaukakin sarki yake ta bada labarin da ya faru. Na farko dai yadda da suka yi a nan gurin na suka annabi baya akan za a shiga Makka a mutu, ko ma za a mutu za a je sai an ɗauko fansar Usman dan Affan. Allah madaukakin sarki a sanadiyar haka ya rubuta yadda gare su, laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajarati fa'alima ma fi qulubihim fa anzala as-sakinata alaihim wa asabahum fathan qariba wa maghanima kathiratan ya'khudhunaha wa kana Allahu azizun hakima. Wa'adakum Allahu maghanima kathiratan ta'khudhunaha fa'ajjala lakum hadhihi wa kaffa aydiya an-nasi ankum wa litakuna ayatan lil mu'minin wa yahdiyakum siratan mustaqima wa ukhra lam taqdiru alaiha. Duk aka lissafa musu wannan, aka yi ta bayanin menene a lokacin nan hikimar da a bari kun shiga Maka da ƙarfi ba. Akwai mummune a ɓoye sun yi imani, sun ɓoye imanin su, ko ba ku san su ba, maza da mata suna nan da yawa. Idan kun shiga Maka a lokacin nan za ku yi kan mai uwa da wabi, ku kashe mummune ku kashe kafiri, dan ba ku san sun yi imanin ba. Akwai su da yawa, amma ƙarfin kafirci ya sa ba za su iya bayyana imanin su ba. Sun ɓoye suna ibadojin su a tsakanin su da ubangijin su. Waɗansu sun samu damar yin sallah, waɗansu ba su samu dama ba. Shine Allah ce walaula rijalun mu'minuna wa nisa'un mu'minatun lam ta'lamuhum an tata'uhum fatusibakum minhum ma'arratun bighairi ilm. Ba dan waɗansu mazaje ba daga cikin mummunai da mataye da yawa mummunai wanda ba ku san su ba, mai yawa ku je ku tattake su ku karkashe su, sai wata musiba ta same ku dan saboda kun far musu kun kashe su, ku ko ba ku san su mummunai bane ba. Ba dan wannan ba da Allah madaukakin sarki ya umarce kun yake su. Sai yace law tazayyalu la azabna allazina kafaru minhum azaban alima. Da a ce sun rarrabe sun yi hijira, nan kafirai nan mummunai, da Allah ya yi wa kafirai din azaba mai tsanani, ma'ana a ba ku dama ku yake su. To kaga sai ya kasance kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je kuma ya sake yin umara a wannan lokacin, sai gashi adadin da ya tafi da su inda 1400 ne, yanzu nan ka haka yawa. Kaga an samu fatahi kenan. Ko Makkan aka yi ta musulunta, aka yi ta musulunta.
Kuma da ya zo fatahu Makka sai ya kasance wato adadin da suka shiga musulunci a wannan lokacin adadin ba kankani ba ne ba. To kaga wato hikimar yin sulhu kenan, wanda a yanzu kila inda wani shugaba zai je ya yi mana sulhu irin wannan ba za mu iya karɓa ba, ƙarshe ma za a tuhumce shi cewa ya yarda ne gaba ɗaya. To shi yasa wato ayyuka na musulunci ko abubuwa da suka shafi addini a irin wannan zamanin suna da wahala matuƙa ƙwarai da gaske. Ba wai wahala su wajen aikata su a aikace ba, saboda yadda mutane suka jahilce su. Mutane iri biyu ne, ko dai wanda ya san abin da yake yana bin nassoshi irin wannan, yana ƙoƙarin ɗabbaka su gwargwadon yadda aka ɗabbaka su a lokacin ƙarni na farko na musulunci da na biyu da na uku. To kaga ya sha bamban da yadda mutane suke son su ga abubuwa a yau, sai su tuhumce shi da cewa ba haka ya kamata yi ba. Ko kuma wanda ƙarya yake yi, ya san akwai irin wannan nasoshin amma su ba su yake nufi ba, sai ya fake da su dan gadarwa da musulunci rauni, sai ya yi aiki da su a inda bai dace ya yi aiki da su ba, sai ya faɗaɗa ma'anarsu irin wadda ma ba ta cikin su. To kuma akwai irin wannan da dama daga cikin wato waɗanda suke kira zuwa ga musulunci a yau, ko wanda suke magana a madadin musulmai yau a duniya, sawa'un a mataki na duniyar gaba ɗayanta da kuma mataki namu na nan Najeriya. Sai mutum ya ɗauki wani abu ya fake, kila abin asalinsa gaskiya ne, amma shi ya fake da shi ne don cimma wata manufa ta daban. Sai zanto kalimatu haqqin urida biha batil, kalma ce ta gaskiya aka nufaci barna da ita. Kamar wani wanda ya magana a satin da ya wuce a BBC da aka masa hira, aka hira da shi dangane da wata bayar Allah da ake tuhumar ta yi zina ne a jihar Katsina, yayi ta kwane-kwane cewa to ai dan kawai an gama da ciki ba za a zarge ta cewa ta yi zina ba, saboda ciki baya nuna zina, don saboda ciki tun da tana da mijin farko kin namijin farko ne, dan ciki ɗin nan kila kwantacce ne, zai iya yin wata 11, zai iya yin shekara 4, zai iya yin kaza. Kuma yayi ta kwane-kwane biyu ya tsaya cikin malikiya, kuma a cikin malikiyar yawa malikiya ƙarya a waɗansu wurare, ina fata an fahimta. To amma ya kafe a wannan lokacin. Kaga a lokacin da a ce su ma'aikatan ko dai suna da wani ɓangare na ilimi ko masaniya da mai addini ke ciki, a ce to wannan abin da ka faɗa kenan game da malikiya ɗaya ce daga cikin mazhabobi guda huɗu waɗanda duk an yi da su a duniyar musulunci, mazhabobin nan guda huɗu. Yanzu ka kawo ɗaya an ji ra'ayinta, kawo sauran ukun mana, domin duk abin da ka kasa shi kashi uku ka ba da kashi ɗaya ka ƙyale uku, ma'ana ka kawo kwata kawai ka ƙyale three quarters. To kuma tun ka kawo mana mu ji me ake cewa a can gurin. Kaga sai bai kawo wannan ba, su ma kuma sai ba su tambaye shi wannan ba. Ina fata an fahimta. To irin waɗannan wato suna nan da yawa, za a ga suna da munanan rubuce-rubuce. Kullum abin da suke so wato yaya za su yi su nuna musulunci a matsayin kamar bai dace ba da wannan zamanin, kuma ya za su yi su yi wa musulunci wata fassara da zai dace da son zuciyar turawan yammacin duniya ko kuma karnukan farautarsu da ke cikin gida Najeriya. To wannan ita ce babbar illa da take damun mu matuƙa ƙwarai da gaske. Shi yasa akwai buƙata matuƙa na samarin mu a tashi karatun addini sosai, karatu wanda yake mai faɗi ba wai na sama sama ba. Shi kuma karatu mai faɗi sai an ba da lokaci, sai an natsu, kuma sai an daina garaje, a faɗaɗa bincike akan abubuwa saboda mayar da martani game da irin wannan bara gurbin da muke da su. Tun daga lokacin da aka fara shari'a zuwa yau, da wuya a ce an yi wata ɗaya wanda Sunusi Lamido ɗin nan bai yi wata magana ba wadda ta shafi shari'a, kuma duk maganar da zai ba ta goyon baya ba ce, ta suka ce. Yawanci baya yi a kafofin watsa labarai namu na gida, musamman wanda suke magana da harshen Hausa, saboda yana ganin cewa, ina jin wannan da ya ta BBC ɗin nan kila ita ce magana ta huɗu ko ta biyar da za a ce ya fito fili da ta shafi addini ya yi ta da Hausa aka ji, saboda ya riga ya san cewa tunda dai cibiyarsa a Kano aka binne ta, zai masa wahala idan maganganun da yake cikin harshen Turanci a waɗansu jaridu na ƙasar nan ko wanda yake sa a intanet, musamman a website na Gamji, inda yake zage-zage da ɓatanci ga waɗansu sahabbai ko cin mutuncin addinin musulunci, wallahi yayi wannan da Hausa wata rana ba zai shiga Kano ya fito ba. Ya san wannan. To amma zai yi da Turanci saboda biyan bukatun a iyayen gidansa ko da ke Abuja ko kuma iyayen gidansa na wato ainihin yammacin duniya. Tunda an yi wani conference kan shari'ar musulunci kamar shekara ɗaya da waɗansu 'yan watanni da suka wuce a Ingila, wanda gwamnan Zamfara ya je wajen ya gabatar da takarda. Da ya je a gaban Turawa ya zazzage gwamnan Zamfara, ya ci mutuncin sai nuna ba shari'ar musulunci ake ba, kaza kaza kawai ake dan ya biya buƙatar Turawa. Kuma daga nan wurin Cikin gida waɗansu suke sponsor ɗinsa don yi wannan, kuma shi musulmi ne ɗan arewa bahaushe. To muna da irin wannan arnan masu babbar riga duk a cikin musulman nan suna yawo, sai dai kawai wani ya fito ne an gane shi, wani barga ya fito an riga an gane shi. Wallahi inda za a fassara muku irin abin da su musulmi da ke faɗa, za ka yi mamaki ƙwarai da gaske. Cin mutunci game da addinin musulunci, cin mutunci game da shari'ar musulunci. Amma kare manta fa yana zaune a Lagos, yan OPC suka yanka duk wanda suka yanka, amma bai ce komai ba. Kuma lokacin da suka yi wata musayar ra'ayi shi da waɗansu abokananmu daga cikin ɗalibai da ke jami'ar musulunci ta Madina, a abin nan ta hanyar intanet, wani rubuce-rubuce da aka yi ta yi su ba da martani mai yadda martani, da ƙarshe sai ce shi ba a lura shi ba malamin addini ba ne ba, shi social critic ne, wato kamar annaqidul ijtima'i ne. Shi aikin sai kalli menene ake yi na zaman tare ko zamantakewar jama'a wanda bai dace ba ya rubutu a kai. To sai muka ce da shi, lokacin da yan OPC sai kashe mutane a Lagos me kace? Duk zaluncin da gwamnatin Obasanjo take zuwa yau me kace? Amma kullum ya tashi sai ya ce misali a Zamfara State an yi kaza, Zamfara State in bracket Islamic State an yi kaza, sai ce amma ga Lagos State in bracket secular state ga kuma abin da aka yi na ci gaba, amma a Zamfara ga abin da aka yi na zalunci. Ma'ana me yake ba da hoto? To shi yasa fahimtar nasoshi irin wannan, yanzu kun ga yadda muka karanta sulhun nan, yanzu idan irin su musulmi da suka karanta wannan sulhun a haka, in za su zo ma gaba ɗaya sai sun ce ma sallar da ake kamata ya daina, saboda idan hankalin kafirai ya kwanta a zo a ci gaba. Tun daga shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce gashi an kawo wani a daure, Suhail bin Amr ya ce a fara bani shi, manzo Allah ya ce a bashi, ko ba haka ba? To wannan fikihun fahimtar al'amura irin wannan ba ta ƙarƙashin nassi ɗaya ba ne, sai ka haɗa nasoshi da yawa, sai ka karanci sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam da yadda ya gudanar da addinin nan tun a Makka zuwa zaman Madina da sauransu. In ba haka ba sai mutum ya riƙa kalatar irin waɗannan nasoshin sai ya aibata musulunci. Shi yasa kamar yadda na fara faɗa da zu, ayyukan waɗansu daga cikin mu da maganganun mu sukan taimaka wajen aiwa musulunci mummunan fahimta. Yanzu da nake jin labarin wani mutum da aka ce ya yankewa matarsa kafa, ko wanda duk ma an faɗa a rediyo. To yanzu dan Allah yana amfani wannan mutumin, me yi amfani wannan mutumin? Wai kawai yana zargin ta je wajen likita, wai yana zargin cewa wai tana fasikanci da likitan. Kaddara fasikanci take da shi, wai ce ka yanke mata kafa? Zargi ne fa yake fa, baya da shaidu guda huɗu, wanda idan ya je wajen alkali bai kawo shaidu guda huɗu, bulala 80 za a yi masa. Ko ya yi rantsuwa, kaga yayi la'ani kenan, ita kuma ta yi rantsuwa. Ko in yi ƙin rantsuwa bai kawo wato shaidu guda huɗu ba, a yi masa bulala 80. To akan wannan kawai wani ya zo ya yanke mata kafa, kawai wai shi ai kishi ne, ba dama ne, shi musulmi ne, kulle yake yi. Kaga irin wannan su suke jawo mana matsala. Yanzu da abokanan adawa sun samu irin wannan, shikenan sai a ta haɗa, wato kun ga shari'ar musulunci kenan. Gashi Bauchi ɗaya daga cikin jihohin da aka ce za a shari'a, ga wani mutum ma an ba shi dama kawai ya yanke wa matarsa kafa, shikenan. Idan arna suka samu wannan shikenan a yi ta yaɗawa. Allah ganar da mu. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال، daga Abdullahi dan Umar Allah shi kare da a gare shi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, man qatala mu'ahadan lam yarih ra'ihatal janna wa inna rihaha la yujadu min masirati 40 ama. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, man qatala mu'ahadan, dukkan wanda ya kasance kafiri na amana wanda aka kulla yarjejeniya ta tsagaita wutar yaki da shi, lam yarih ra'ihatal janna, ko lam yarih ko lam yarah, ko wanne ka faɗa a larabcin yayi, ra'ihatul janna ba zai ɗanɗane ko ba zai shaƙi ƙanshin aljanna ba. Wa inna rihaha la yujadu min masirati 40 aman, ƙanshin aljanna ko ana shaƙarsa tun daga tafiya ta shekara 40. To kaga gashi kafiri ne, amma tunda ana zama na yarjejeniya da shi da amana, sai aka ce duk wanda ya kashe shi, ko da wanda ya kashe shi musulmi ne, mutumin da aka kashe kafiri ne, mutum shi musulmin ba zai shaƙi ƙanshin aljanna ba. Kaga addinin musulunci yana da tsari kenan. To kaga irin waɗannan nassoshin ya kamata wato idan an kawo wancan a kawo waɗancan, idan an ga yadda musulunci ke gudanar.